Wancan ai wancan da wancan muke magana kai kira suka zo su zo su ana biyan su aka zo su yi. Wannan kuwa zuwa suka yi ka gara maka ba su ba shi aka yi ba lalle ba ne. Shari'a ce ta ce an ka ba ka kyauta ko shari'a ta ce a ba dan ranar ganin ido. A bas.
وماذا بي في كلامي النبي صوته لو لم تكن ما تميزنا من الأمم.
Na'am.
وعلمه وافر وزود ناسبه وعلمه ظاهر عن كل مجترم وهو شاء العدل منه الألف فتشى بهلة الأمن دين الأهد والزمم. آدابه تم لا نقص يجهلها والوجه تكبيره في غاية الإذن. قالوا هو البدر والتفريق يظهر لي في ذاك نقص وهذا كامل الشيم. وانشق من عرب له بلا كذب شطرين في كسب ثقيل ملتزم. ورد في التم كالرجل عن صار له فقل لهم يتركوا تبيع بدرهم. ورد شمس لها لقوم هارئة وما ليشاء تبليهم بركبهم. شيئان قد أشبه شيئان فيه لنا تبسم وأدان كالبرق والديم. كذا سجام دموعي في مدائه بالله شنب بها يا طيب النغني. وإذ ذكرت زمان راى من عمري في غير تنزيل مده سيت وندمي. دواتر المدي في ومذهبي في كلامي.
Kaga abin da ke mazhabul kalami a cikin abin da ke a balaga
أن بيزته لو لم تكن ما تميزنا على الأمم.
cewa aiko annabi ba dan an yi ba ai da ba mai zo daga al'umma. Abin da ke mazhabul kalami ka zo da magana ka ce inda za ka kai ka kore ta ga wani wanda shi kuma wannan kore da kai wannan ba dan wannan abun ba a ce a kaza da bai faru ba, kuma a ce abin ya faru kuma ba dan a ce bai faru ba.
Na'am.
Yanzu misali lokana fi ma alihatu illa Allah sai aka ce la fasada ta. To yanzu ta bacin to ashe babu alihatu din kenan. To shi ma abin da shi kenan ce ba dan an aiko annabi ba da ba mai yanzu ba, to ba mai yanzu ba, to ashe an aiko shi kenan. Ai an gane ko? Shine mazhabul kalami kenan.
Na'am.
فعلمه وافر والزهد ناسبه
To ilimin sa cikakke ne. Gudun duniya shi ne shi ma shi ne shi dace da shi.
وحلمه ظاهر عن كل مجترم.
Hakurinsa kuma a bayyane yake ga dukkanin ne mai wai aka ta laifi. To shi kuma abin da ke cewa wato munasaba, ka fara magana, amma ka fara magana ka kawo a ƙarshe abin da zai nuna wannan zai bayanin abin da ka nuna a kansa. Misali yanzu Allah ya ce awalan yahdi lahum kama halakana qablahum min kama halakana min qablihim min al-qurun ko sai ya ce fi masakin sai inna bi zalika al-ayatin, sai ya ce Allah sai ya ce ya ce inna bi zalika al-ayatin, sai ya ce amma afala yazma'una.
Na'am.
Ai cewa yi a awalam yahdi lahum.
Na'am.
Ai kaga Ubangiji cewa yi zancen shari'a yi, to shari'a ba da kunna ake jinta ba, to shine da ya zo kan sai ce afala yazma'una. Ai kaji abin da ya faɗa saboda zancen shari'a yi, amma da ya ce ayat da ce awalam yarau anna ko
Na'am.
da suqul me na da suqul ma'a al ila al juruzi wato bihi zar'an takulu minhu al'amu wa anfusuhum, sai ce afala yusiruna. Ai shayi awalam yarau.
Na'am.
Tunda gani ne, to in gani ne me zai dace da gani? Sai ce afala yusiruna. Ai kaga shi kuma yusir bai ce afala yasma'una ba, sai ce afala yusiruna. To ai kaga wancan abin da ka sai ka dawo da abin da ya dace a ƙarshen, kamar yadda aka faɗa wancan sai aka dawo da abin da ya dace da fahimta shine ji, wannan gani kuma sai aka ce afala yusiruna.
Na'am.
To shine ake cewa shine munasaba kenan.
وعلمه وافر وافر والزهد ناسبه وحلمه ظاهر
To sai ce ilimin sa cikakke ne. Gudun duniya shine ya dace da shi. Hakurinsa kuma mabayidi ne an kulle mutane. To ilimi ya dace da hilmu, ka gane ko? Kuma hilmu da ya faɗa shi kuma ya dace da mujtalimu, tunda ya dace, tunda an ce ai wanda ka taɓa jin haƙuri sai wanda aka yi laifi. To saboda haka shi sa ya faɗa hakurin nan sai an san za a faɗi wanda ya an faɗi wani abu ne wanda zai shirya da abin da za a zo da shi a ƙarshe, kamar yadda muka faɗa a can. Ai kalma ce aka faɗe ta ta shirya da abin da za a zo da shi a ƙarshe, shine munasaba. Ka faɗa abu amma daga ji sai ka kawo a ƙarshe abin da zai dace da abin da ka faɗa a farko.
ووشأ العدل منه الأرل.
To taushi shi kuma abin da ke taushi a balaga, ka kawo tasniya sai ka fasara tasniyar, ka gane ko? Yawwa.
ووشأ العدل منه الأرل.
Haka na adalci ya watsu cikin ƙasa.
فتشهد
Wata ta ƙawata da ƙawan nan na masu baiwa guda biyu, wanne ne su?
بهلة الأمجدين. الأهد وزمن.
Waziman. Shi ne amjade ne. To fasar amjade nan shine al'ahad waziman, shine taushi kenan. Ka tasniya sai ka fassara shi kuma da abin da ka tasniyanta din.
آدابه تمت لا نقص يدخلها.
Ladaban sa ta cika. Ba wani tawaya kuma da zai shiga ciki.
Wal wajhu takmiluhu fi gayatil izami.
Fuska cikarsa A wannan yana cikin mulkin ɗaukaka. Shi kuma wanda ke takmili ka faɗa abu, to sai kake ganin idan ka bar shi haka za a samu wani dan wani abu a ce to ko kaza. Kamar misali yanzu da ya ce adabu tammat, to ai wani ya isha in abu ya cika kuma ba sai ya ragu ba, sai ce la na kasa.
To.
Ai ya tara wancan zaton da zaka ba abin da ake so din zaka kawo a kace tunda in ya cika a ce zai fara tawaya, sai ce a la na kasa yanzu ba wani tawaya da zai shiga ciki. To wannan shine takmili kenan. Kamar yadda Allah tabaraka, kamar yadda Allah faɗa cikin Qur'ani, fa sawfa yatla bi qaumin yuhibbu wa yuhibbuna, sai ce aizatin azratin alal mu'minina. To da ya ce azratin alal mu'minina, sai ya ce kai mutanen ba su da ƙarfi, sai ce kai aizatin alal kafirina. Wannan kafirai ba dama, musulmi ne suke sun da kansu a wajen su abu. To da an tsaya nan wurin sai a ce ai raura na mutane, sai ce a aizatin alal kafirina. Aka an toshe wancan abin da za ka zargi kenan. To shi ne takmili kenan.
Allah saka.
Qalu huwal badru
Alu suka ce shi wata ne.
Wa tafriqu yazharu li Fi zaka naqsun.
A rarrabawa yana bayyana gare ni. Shi akwai wancan nan akwai tawaya.
Wa hadha kamilin shiyami.
Wannan kuma mai cikakken ɗabi'a ne. Shi abin da ya tabriki, wato ka kamanta abu da wani abu, amma an ka kamanta sai ka ce kama kamar ba iri ɗaya bace, saboda wannan yana da wani aibi a wuri kaza, wannan bai da wani aibi. Kamar da yake cewa ma nawalul gamami, ma nawalul gamami, wannan menene wato fana walul gamami kadaratu ma'in, wannan walul gamami su kuma badaratu aini. Shi kyautar sarki da ake ci aka man sarki da girgije ba ɗaya bace. Shi sarki idan zai kyauta, shi in zai kyauta shi dina ne ke bayarwa, shi kuwa ruwan zai hawaye sai ke zuba yana kuka. To kyauta da ta zama ita ɗaya. To shi ne tabriki kenan. Ka kamanta abu da guda, amma sai ka ce fuskar tajwihin ba iri ɗaya ba ne, domin wannan yana da aibi, yana da aibi, wannan bai da aibi. Ka sai ka kawo fuskar da wannan yake cikakken sa, wannan kuma yake da tawaya. Kamar yadda ya ce da sarki na kyauta, girgi na kyauta, amma sai dai ba iri ɗaya bace. Shi dina ne yake bayarwa, shi kuma wannan hawaye yake zubarwa. Ai kaga ba iri ɗaya ba ne. To shi ne gashi nan abin da ya faɗa.
Allah saka.
Yace qalu huwal badaru, suka ce shi manzo Allah wata ne. Sai muka ce a a tabriku akwai barki tsakanin annabi da wata.
Yazharu li Fi zaka naqsun.
Ya bayyana gare ni. Shi wata yakan rabu.
Wa hadha
Wani manzo Allah kuwa shi cikakke ne ba ta waya. Ai kaga akwai farki kuwa.
Allah saka.
Wanshaqa min adabin
Haka na kuma akwai tashdidi, shi kuma kaga ya kece daga ladabi.
Lahu Bila kazibin Shadraini Fi qasamin Tashdira multazimi.
Lahu gare shi. Ba tare da ƙarya ba. Ya tsage guda biyu shi watan. Fi a cikin rabo. Irin rabon na abin da abin da ke tashdidi shi kuma ka zo da baiti, baitin yana da kafiya iri biyu, ɗaya kafiyar daban, ɗaya kuma irin ta daban, ita zama ta dace da ƙarshen baitin. Yanzu wannan baitin kafiyarsa iri biyu ce, cewa yi wanshan kamin adabin
Lahu bila kazibin
lahu bila kazibin, ka ji baba ya kana da ba.
Shadraini fi qasamin
Sai kuma ya kuma ce shaɗaɗe fi kasamin da shi Multazimin, kaga nan kuma ya kawo da mimi da mimi.
tashdira multazimi.
Ai kaga wannan ya dace da ruyin waƙa, wannan kuma nasa daban ne. To shine tashdidi kenan a balaga, ka zo da irin wannan awan.
Wal badru fi timmi kal urjuni Sara lahu Faqul lahum
Wata a cikin cikinsa kamar dan zago yake. Da ya zama gare shi. Ka ce ka ba da su, ka ce kai
yatruku tashbiha badrihim
su bar kamanta watan nasu, shi wannan ya fi ƙarfin wannan. Kamar shi ai kaga shi kuma ya tajbi, ai ka kawo abu ka kamanta shi da shi, ai wasu ce fuskar sa kalbadar ne shi, ai shi ne a fannin balaga ka kawo wani abu ka sabanta shi da wani abu daban ko shi ne tajbihi. To wannan shi ma shi ne tajbihi kenan.
Wa rudda shamsu duha
Shi kuma talmihi sunan wannan abu da za mu faɗa. An dawo da ranar ta wala ta dawo ga mutane tana mai suku da kai.
lil qaumi hariyatan Wa ma li yusha'a talmihun bi rakbihi
Abin da ya tabbata ga annabi Shehu nuni ne da karan kasu. Abin da ke talmihi a balaga, ka kawo wata baiti ko wata nasin zance, sai kai ishara ga wata hikaya da ta faru da wani abu da ya faru a baya. Yanzu wannan baitin bai nuna kisa annabi Yusuf ba ko? Ai shi za talmihin kenan, nuna hikayar tasa da aka tsaye masa da rana. To shi ne wannan baitin yake nuna wannan ishara, shine talmihi kenan. To haka da inda ka kawo baiti kai ishara wata hikaya, to sai a ce kai talmihi.
Shay'ani qad ashbaha shay'ani Fihi lana tabassumun wa adan kalbarqi wadiyami.
Abubuwa guda biyu sun kama da abu guda biyu, wanne da su? A gare mu murmushi da kyauta murmushin A kyautar shi ne an kama da abi da bi kenan.
Allah saka.
Kaza insijamu dumu'i.
Haka na kuma kwararar hawaye na.
Fi madayihi.
A cikin yabansa.
Billahi.
Dan Allah ne. Shanni biha, ka ƙawata biha da ita, ya ɗayi ban nagari, ya mai daɗin nan na murya. Shi kuma abin da ake cewa wato ya ke so insijami, mutum ya kawo zance, a cikin zancen nasa kawai sai a gano ashe ya yi wani awo na baharin aruli ba tare da shi ne ya yi ba, kawai sai a ce ai zancen nan ya yi awon aruli, wa man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. To ita wannan baitin awo ne na baitin aruli, na baitin dawil na cikin aruli, musabbilin fa'ilatu, musabbilin fa'ilatu ne. To ai kaga ba Qur'an Allah da ba tai zai awon, zai ka zo da awon aruli ba, a'a, yin akai kuma sai aka gauna sai aka ya awon na aruli din ko ba dawil. To shi ne ake cewa da shi insijami, ba tare da ka shirya ba sai kai wani karatu sai a ce ya auro kaza, ya auri kaza, iri kaza a baharin waƙa. To wannan shine insijami, amma ba shi da kai kai ba, kawai kai ne sai abin ya zo maka, ba kawai ba tare da shiri ba.
Wa in zakartu zamanan.
To shi kuma tafsiri, abin da ya tafsiri shi kuma kai ne kai baiti, da kai baiti sai ka hango kuma kana so ka nuna baitin, sai kake so ka nuna wancan baitin, sai ka ɗauko rabin baitin ka haɗa shi da wannan, ko ƙarshen ko farkon.
Na'am.
To shine ake cewa shi yake suna, shine abin nan kenan, tafsiri kenan.
Wa in zakartu zamanan.
Yace in na ambaci zamani.
Ra'a min umri.
Da ya tozarta daga raina.
Fi ghairi tafsili madihi.
Ba lokacin da nake rabe yaban manzon Allah ba.
Sahitu.
Sai in ce wayyo Allah.
Wa nadami.
Yace ya nadama ta, na yi aikin banza. In dai ba lokacin da ba yaban annabi nake ba. To shi wannan baitin ya taɓa faɗa sa a can wani wuri, amma abin da ya faɗa, wa in zakartu zamanan la min umri wa lam uhajir ilayhi situ ya asafa. Kaji abin da ya faɗa can kenan. To sai ɗauko rabin baitin yanzu ya kawo shi nan, ya haɗa shi da wani baitin daban. To shi ne abin da ake ya yi tafsiri kenan. Ai kaga ya rarraba wancan da wannan. Na ce ai kaga baitin rabin irin su ɗaya ne rabin, amma wannan can ga dan cewa yi walan hajir ilai situ ya asafa. Wannan kuma kaga sai cewa ya yake da suna Shi kuma situ wa nadami.
Situ wa nadami.
Kaga ai akwai bambanci.
Allah saka. Ba da lafiya.
Radal Fati. Yawa, ana sanar da kamar da aka saba da alaƙa ta farko liba ce sanar da ku akwai zaman maulidi da ake na Shehu Ibrahim da ake a nan gidan ranar Alhamis. Akwai karatun Musafa da za a yi ran Laraba ko?
Eh, Laraba ne.
Laraba za a yi da dare bayan wata Alhamis. Sannan akwai masu zikiri za su yi su kuma daga safe zuwa azahar. Shi kuma maulidi za a yi shi daga azahar zuwa magariba. Sannan kwanan diwani shi kuma za a yi shi da dare zuwa wayan garin Juma'a. Da wannan satin za a yi a wannan Juma'a, wannan Laraba mai zuwa za a fara. Alhamis da Juma'a, duk a wannan satin za a yi su insha Allah.
Allah saka.
Ala da fati. Yalla sharah. Wala ki jana'iz. هذا الفاتح. Karanta Fatiha. Alhamdulillah.